Kano wanda ya kamo shi shi da ba mashin ba ta na uban nan kai.
Wannan dambe na kuɗi ne kamar da kuke gani, za a yi shi yanzu ba fasawa insha Allah. To dambe ce kamar yadda kuke ji da gani, mai kyawun kallo ta maiya tsakanin Bahagon Ali Kansila da shi da garkuwan Bahagon 'Yan Sanda Alasan Badaru.
Ana ɗauki ba daɗi Neja, Mariga Local Government, Plateau, Unguwar Rogo, na hana kusa Abdullahi, na hana Ali Kansila.
Bahagon Ali Kansila da Ɗorawan Beza, Alasan da jan beza a kugun saka mai da kuke ji da gani yan kallo. Yan bezan lahiya kan madauka da yaɗawa, amma dai da Allah. Gashi nan wani dambe ta yara ce matasa majiya ƙarfi kamar yadda kuke ji da gani.
Ali Kansila, Alasan, la hawla fi sha'atin lahi, wala hawla wala quwwata illa billah, la ilaha illallah, da ƙarfi da ƙarfi, Mariga, Baju, garkuwar Bahagon 'Yan Sanda. La ilaha illallah, Babu Ali Kansila, Alasan, la hawla wala quwwata illa billah, Mariga Local Government, la ilaha illallah, Unguwar Rogo, Unguwar Rogo, Unguwar Rogo, Unguwar Rogo, Unguwar Rogo, Mariga Local Government, Unguwar Rogo, Mariga Local Government, Unguwar Rogo, wala hawla wala quwwata illa billah. Abu ga agagara arna ba ta ma ba da Ali Kansila, la ilaha illallah, garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, Babu Ali Kansila, garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, la ilaha illallah, Mariga, ga buɗa su, buɗa su, buɗa su, Plateau State, Niger State, la hawla fi sa'atillah, wala hawla, 2 point, 2 point akan Alasa, 2 point akan Alasa, na ƙarfi, 2 point akan Alasa, la ilaha illallah, gaishe ka Alasa, gaishe ka Bahagon Ali Kansila, gaishe ka Alasa, gaishe ka Bahagon Ali Kansila, 2 point, la ilaha illallah, Bahagon Ali Kansila, la ilaha illallah, wala hawla wala quwwata illa billah, la ilaha illallah, abu da su, abu da su, garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, Bahagon Ali Kansila, garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, Bahagon Ali Kansila, Mariga Local Government, la hawla wala quwwata illa billah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gaishe ka Alasa, gaishe ka, gaishe ka Alasa, gaishe ka Bahagon Ali Kansila, gaishe ka Alasa, gaishe ka Bahagon Ali Kansila, la hawla wala quwwata illa billah, la hawla fi sa'illah. An samu point biyu akan ka Alasa na Plateau State, Niger State, Plateau State, Niger State, la ilaha, la hawla wala quwwata illa billah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 2 point akan ka, 2 point akan ka Alasa, wala hawla wala quwwata illa billah. Unguwar Rogo, Unguwar Rogo, Mariga Local Government, Unguwar Rogo, Mariga Local Government, Plateau State, Niger State, ana da kiba da ni uba, a sha ruwa, a sha ruwa, a sha ruwa.
An tafi turmi na farko a wannan dambe, an tafi turmi na ɗaya.
Tsakanin majiya ƙarhi, Bahagon Ali Kansila da ɓangaren Gurmada, da shi da Alasan garkuwan shagon Bahagon 'Yan Sanda, gashi nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wala hawla wala quwwata illa billah, la ilaha illallah.
An tafi turmi na farko, point 2 akan Alasan, inda Bahagon Ali Kansila ya samu point 2 akan Alasan, wanda idan dan mata tashi haka babu winning, to Bahagon Ali Kansila shi ne ya nasara. Idan kuma an kashe, to shi kenan.
Mariga Local Government, Baki, la ilaha illallah, wala hawla wala quwwata illa billah. Kuna sa dambe tsakanin jihar North, jihar Plateau da jihar Neja, ana ɗauki barani. Baki Local Government, Mariga Mazaɓa, wala hawla wala quwwata illa billah. Mariga Local Government, Plateau State, Unguwar Rogo, Mariga, la hawla wala quwwata illa billah. Mai koriya shine Bahagon Ali Kansila, shine daga Mariga. Alasa shine mafi, wala hawla wala quwwata illa billah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, Bahagon Ali Kansila, garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, Bahagon Ali Kansila, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na nesa da buga kai kallo baki Mariga Local Government, gaishe ka Alasa, Unguwar Rogo, Unguwar Rogo, Unguwar Rogo, la hawla wala quwwata illa billah. Guda su garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, Bahagon Ali Kansila, la ilaha illallah, ga daban nan, garkuwar Bahagon 'Yan Sanda.
Wannan dambe ana bala'i da yawa, wannan dambe ana cin kunama kwaɗo. Lallai dambe ne da majiya ƙarhi, babu ganda, babu ha'inci.
La ilaha illallah, wala hawla wala quwwata illa billah. Na nesa da buga kai kallo, ga daban nan, Alasa, la ilaha, la hawla wala quwwata illa billah. Mariga Local Government, Bahagon Ali Kansila, la ilaha illallah, la hawla wala quwwata illa billah. Ya sabaci, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mariga Local Government, Mariga Local Government, Mariga Local Government, la ilaha illallah, wala hawla wala quwwata illa billah. Alasa, Bahagon Ali Kansila, Alasa, Bahagon Ali Kansila, Alasa, Bahagon Ali Kansila, Alasa, Bahagon Ali Kansila, Alasa, Bahagon Ali Kansila. Ya lokaci yayi, lokaci yayi. Kai, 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 kai.
An tafi turmi na biyu a wannan dambe, an tafi turmi na biyu a wannan dambe.
A tsaya sa ruwa a huta minti ɗaya. Ina Ali Sama'ila? Ali Sama'ila yana ina? Buhari, ina Buhari? Da a da wurin wuri kuna da mu sallah mu dawo a tafi a zaki shagon reza.
To, a bisa al'ada dai kowa ya san yadda ake naɗin dambe. Wani wanda bai sani ba, yau gashi kuna gani muna kawo muku yadda sai ya yi cincin ƙarfi yake ɗaurawa. Dama Bahagon Ali Kansila mai ƙarfi shi da taken shi.
Wallahi kai kulawa ta supporters na kudu da arewa da gudu maɗa, wannan kuɗi kuɗi ne na dambe wanda za a buga na mai girma gwamnan jihar Katsina, iya mutum 12 kacal. Kudu mutum huɗu, Jamus mutum huɗu, Gudu maɗa Mutum huɗu su ne za a buga wannan dambe da su. Ina mai anguwa? Ana neman shi a sama. Mai anguwa, ku zama shaida, 'yan kallo da 'yan dambe, ga kuɗi ₦1,010,000 na damben mai girma gwamnan jihar Katsina. An danka shi a hannun da ɗan galadima ya ɗauka ya danka a ba da a guri sarkin yamma. Cire kuɗin gama bayani cewa na ɗaya za a ba shi ₦500,000 ya je ya sha ruwa. Na biyu za a ba shi ₦200,000 ya tafi ya sha ruwa. Na uku za a ba shi ₦100,000 ya tafi ya sha ruwa. Sannan in yau ka fara damban ka fada a yau, to za a baka ₦30,000 a ranar final, ka je ka wanke hannunka. Wannan kuɗi ya fita daga mallakin alhaki ne na 'yan dambe, kuma aka ce a ba da a ba masu ruwa da tsaki su aji. Ba za mu nemi wannan kuɗi ba sai ranar final idan Allah ya kai mu. Sannan 'yan damben nan guda huɗu da za su fara damben nan, za mu kaddamar da wannan dambe, za mu kaddamar da wannan dambe, mu fara shi a ranar Asabar idan Allah ya kai mu. Duk wancan dambe zai kama 24 ga wata na mai girma Lamido. On 24 ranar naɗi za su zama da su da jami'an gwamnati a ba da kuɗi. Don haka za mu cire 'yan dambe ƙwaya huɗu, amma a ba da haɗin kai da goyon ba, a yi haƙuri da biyan hukuncin da dambe ɗauka.
To jama'a, assalamu alaikum, yan uwa da abokan arziki. So ga kuɗi dai yanzu an ansa kuma sun dawo hannunmu. Amma muna kira ga ƙungiya, muna neman alfarma abu guda uku. Na farko, muna son duk abin da za a yi, a yi adalci. A yi adalci, a yi adalci. Sannan na biyu, muna son duk lokacin da za a yi wasa a faɗan mana dokoki ga 'yan dambe su sani. Domin dokar da za a yi yau baki da ba ita za a yi gobe ba. Saboda kada wani ya ce an shiga cikin haƙƙin shi. Doka ta uku shine, kamar yadda aka fara wannan dambe, muna son shugabanni na nan gidan dambe ga baki ɗayansu su zama uwa ɗaya uba ɗaya, ba Gurmaɗa, ba kudu, ba arewa. Idan an saki an yi mana wannan adalci, to Allah ba mai rabo sa'a. Amma idan ba a haka ba, duk abin da ya faru ko kuka saya.
To alhamdulillah, insha Allah za a yi ƙoƙari a yi. In akwai wani mai bayani yanzu. Sannan kuma wannan abu shi ne tabbatar da cewa Katsina ba a ƙarya. Duk Najeriya wani mai gidan dambe kawo kuɗi kafin dambe? To ni na kawo wa uban nan kai na